Addu'a. To, za a yi bayani da Allah yanzu, a saurara da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Once again, my name is Engineer Bello Suleiman MNSE. I'm standing here on behalf of Abdul Malik Zubairu, member representing Bungudu constituency in the federal government of Nigeria. I have been mandated by him to make an announcement of 5 million naira for the rehabilitation of classroom block in Government Secondary Technical School, Sakari. I have also been mandated by Abdullahi Abdul Karim to make a donation of 5 million naira for the rehabilitation and post program of skill acquisition program of 5 million naira. This money will be sent to the account of FOBA, inshallah. Thank you very much, and assalamu alaikum.
Honorable Abdul Malik Zubairu Zannan Bungudu, Honorable Member representing Bungudu Maru Federal Constituency, who happens to be the special guest of honor for today's occasion, has donated a total sum of 5 million naira for the rehabilitation of the classrooms. Also, Engineer Abdul Karim Abdullahi of 1985 chapter has donated the sum of 5 million naira also for the projects to be undertaken in the college. We look forward to receiving higher than what Zanna and Katukan Tsafe has done. Somebody can donate 1 million. They do one family.
One FOBA! One FOBA! Gaba dai, gaba dai.
A halin yanzu kuma zan gayyato mai girma His Excellency Professor Tijjani Muhammad Bande, GCON Baradin Dase, domin ya gabatar da jawabi ga 'ya'yan wannan ƙungiya tamu ta FOBA. Wannan jawabin da President zai gabatar shine a ta ainihin taronmu. Saboda haka mu kashe kunnuwanmu mu saurara abin da mai girma President zai faɗa.
Saboda
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Saurara, a saurara da Allah.
It's my honor
Malam, zauna da Allah.
to recognize our elders in this room. They have been recognized earlier, but I just want to emphasize how happy we are to have people to guide us. We have graduates of the college from 1966.
One house, please.
They have been introduced earlier. I want to, on their behalf, thank them all. I also want to recognize the officials of the Ministry of Science and Technology for their partnership with the college. Let me, in my capacity as the president of FOBA, welcome you all to this very important and memorable AGM, the purpose of which is to interact and reconnect with all your friends.
Distance ne nake gani, shi yasa abin bai.
Can I speak directly?
Hello, hello, hello.
Kuna ji na?
Sa, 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 kusa gaba. Kusa gaba. Yes.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Can you hear me? Can you hear me?
Yes, sir. Allah.
I want to, in the name of Allah, the beneficent and merciful, welcome all members of FOBA, whether they are in this room or outside this room. But in particular, I would want to acknowledge our elders who have, despite all issues before them, chosen to be here. I'm glad the Honorable Commissioner, Ministry of Science and Technology of Sokoto State, has recognized them on behalf of the government of Sokoto State. I would like to acknowledge our appreciation as EXCO to all members who have continued to give every support we have so far been demanding of them. And through this, to also insist we are very committed as an EXCO to doing the bidding of the membership. Come rain, come shine. Today we are meeting as a body for this 2025 AGM to reconnect and recommit to the progress of the college, because the college is an important contributor to the development of our society. Now, given this last 10 minutes, something has also unfolded, which is the continued and continued support to the college and also to the association by Zannan Bungudu. Just now, we gave 5 million naira. Another 5 million naira was given in support of the project which we have just commenced today. Now, I'm starting with this because whatever figure I will give you later is separate from the 10 million we have collected just now. So, in addition to what Zannan Bungudu has given, Engineer Abdul Karim Kashi Tsafe has also done marvelous well for us. So has Engineer Garba Haruna Garkuwan Kebbi. Now, let me now mention briefly some of the attainments, achievements of the EXCO since inception about one year ago.
Total, the association has seen to the construction for implementation of projects worth anywhere in less worth about 300 million naira, which will now be explained. One, the total renovation and furnishing of Sokoto House, building and furnishing of a block of four classrooms, renovation of the school fence, provision of 503 theater chairs with tables, and five, total reconstruction and furnishing of the association's secretariat. Now, the financial position as at yesterday night of the association is as follows. Total donations received from members, including the National EXCO, amounted to 12,686,000 naira. This is separate from the membership dues, which as at yesterday night stood at 1,101,000 naira. Up to yesterday night, including the pledges of payment, total expenditure for this AGM stood at 6,326,000 naira. The breakdown is AGM and Dinner Subcommittee utilized 2.8 million naira. Publicity Subcommittee, 1,032,000 naira. Venue and Security Subcommittee, 2,294,000 naira. Administrative cost stood at 200,000 naira. Now, the balance so far in the account of FOBA as at yesterday stood at 6,350,000 naira. Now, in the near future, the decision has been now to carry out the following projects and activities. One, the creation of a craft factory to enhance the vocational and technical skills of the students, as well as to generate revenue for the association. We have just seen what this is. Two, provision of equipment for auto mechanic and woodwork workshops. Three, renovation of a block of four classrooms. And four, renovation of the school principal's official residence. Now, in the view of the EXCO and also in consultation with quite a number of you, guided of course by our legal advisor, we need to do a bit of tweaking of our constitution in this way. In order to improve the effectiveness and operations of our operation, it is imperative to amend the constitution to provide for meeting schedules. Their officers created without schedules being established for them. And also, in terms of the tenure of the National EXCO, as follows. Vice President 2. The functions of the office of Vice President 2 shall include the following: Assist the President in discharge of his functions. Perform the duties of the President in the absence of the President and the Vice President 1. And three, perform any other function assigned to him by the President. Organizing Secretary. The functions of the Organizing Secretary shall include the following. One, event planning and coordination, including the annual general meeting, reunions, and fundraising events. Two, support And collaborate with other committees such as the Publicity Committee to ensure successful hosting of events and activities. And three, any other duties that may be assigned to him by the President. Term of office. Each elected officer of the National Executive Committee and such other officers as the association may establish shall hold office for a term of 4 years. The term shall commence immediately upon election at the AGM and shall end at the adjournment of the AGM held in the fourth year, subject to earlier resignation, removal, or vacancy. Re-election. An officer may be re-elected to the same office for one additional term of 4 years, making a maximum of 8 years, 8 consecutive years in any given office. Limitation. No officer shall serve more than 8 consecutive years in the same office. After serving the maximum, the officer shall be ineligible for re-election to that same office until at least one term has elapsed. The officer may stand for election to a different office after the lapse of the required term, subject to the eligibility provisions of this Constitution. Section 4, Elections. Elections for officers shall be held at the AGM by a majority of votes of members in good standing, present or represented by a valid proxy. Officers shall be declared elected by the chair following the vote tally. Vacancy. If a vacancy occurs mid-term, the Executive Committee may appoint a member to serve for the remainder of the term, subject to confirmation at the next AGM. Transition. The retiring officers shall promptly hand over all association property, records, and affairs to the new officers to ensure continuity. It is my hope that this AGM will consider and approve these proposals. In conclusion, I urge all members to continue supporting the organization's efforts. Together, we can make a significant impact on our school and by implication on the larger society. I would like to express my appreciation firstly to the members of the EXCO and the general membership for their unity, proactive engagement, and firm commitment to our shared vision. And secondly, to the leadership of the State Ministry of Science and Technology and the management of the school for their continuous support and cooperation. May Allah the Almighty bless our school and our country. Amen. I thank you.
That is the national president of FOBA with his speech. The next we have I have some of you, while the president is delivering his speech, you jotted some points that you want to talk on. So now, based on the speech being delivered by Mr. President, we now go forward to discussions on the speech. Anybody who wants to say something, let him raise hand and his name, the chapter he belongs, and what are his comments. Or anybody?
Yes, here.
Can you come forward, please?
Assalamu alaikum, Mr. President, other colleagues. My name is Muazu Bello, 1983 chapter. When Mr. President was making his submission, he talked about provision of equipment. What I want to ask here is, I think the Honorable Commissioner mentioned that state government have given contracts for renovation of our laboratories. I don't know that equipment is going to be part of that what state government are going to, so that need to clarify it. And also, based on the elections, review of the Constitution, my submission is most of the observations brought by the President, I am in support of that revision or adoption that can be done in the Constitution. That's my suggestion, sir.
The auditor.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I remain Barrister Sani Abubakar, National Auditor, 94 chapter. I think it should be clearly stated that the proposal made by Mr. President during his speech includes the tenure of the EXCOs, which is proposed to be reviewed from 2 years to 4 years. And by law, it is the AGM that will now review the years as proposed by the national president. And the proposal was first adopted or seconded by my brother Alhaji Muazu Magajin Rafi, and it is hereby seconded by my humble self, Barrister Sani Abubakar. Assalamu alaikum.
Like I said, the floor is open. You can, Your name, your chapter.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. My name is Nur Abdullah Atajiri, 1982 chapter. So actually, I stand up to, number one, appreciate and congratulate the EXCO for their remarkable achievement within one year. So actually, I, on behalf of my chapter and on behalf of the entire Purple Rose Girls Association, we say thank you very much. We are very grateful for this remarkable achievement. And secondly, during the, I think, next year's program, I think 1966, yeah, 66 chapter. So I think by next year you will be, your chapter, is this 60 years of completing this school, 60 years. Yeah. So I think there is need to make a program, a research after these 60 years of their graduation. So we need to have at least a register of the achievement of the FOBA from the time when they graduated to date, so that it will help us, and particularly the present student. And the issue of innovation. Actually, we are in technological era, so there is need to at least see the time when our student graduated from this school, they can be able to stand on their own without even further education. So that is the kind of technical college we want to see. Initially, that's how it was. And somebody, a student who graduated from this college, he doesn't need to go to university. He doesn't need to go to any further tertiary institution. So I think we need to have more and more skill acquisition, I mean, department, apart from this, the ceramic. Let's start with it. But actually, we need a lot of things. And I don't know, now we're in era of AI, artificial intelligence. What are we going to introduce in this college under this, I mean, this era of artificial intelligence? Thank you very much.
Thank you very much.
At this juncture, I, with the permission of the President, I want to call on Dr. Ali Machido to please stand up. Dr. Ali Machido. This is an old boy who built a motorized solar borehole that is being used for Shehu Shagari Education, Technical Farfaru, and College of Admin. They are all enjoying. Ali Machido, we are proud of you. Thank you very much. Please, any FOBA alumni who wants to embark on a project, let him come through the FOBA. Let him come through the mother, please. Thank you.
Assalamu alaikum. One FOBA. One FOBA. Now, a while ago, I said that this college and FOBAns will one day establish a university of technology. And you can see that this is possible because just now we had had two individuals donating 5 million naira each for some of our projects here. So inshallah, we will get to that because we can. Now, to the issue of the proposal made by the president, instead of going chapter by chapter, I'm going to ask the FOBAns sitting here and those also representing others. Are we in agreement with the proposal of the president? I didn't hear you. Are we in agreement with the proposal of the president?
Yes.
So will be it. It is adopted. Are we agreed on that?
Yes.
MashaAllah. Thank you very much.
Yes.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Injiniya Nasiru NDL. Na ƙara wannan makarantar 89. Kuma ni ne chairman na masu gyaran waya na jihar Sokoto. Kuma yanzu ina acting na vice president na ƙasa baki ɗaya. Don haka shawarar nake so in ba su nan, ina jin ana ba da shawarwari na cewa ya kamata wannan cikin ɗaliban a samu wanda zai iya wani abu. To in gwamnati ta ba da dama, ni insha Allah zan iya ba da mutane na a samu zan koya ma yaran gyaran waya nan cikin wannan makaranta insha Allah.
Shugaban masu gyaran waya na jihar Sokoto kuma mataimakin shugaban na ƙasa baki ɗaya. Ɗan Farfaro old boy ne. Masha Allah, barakallah. Okay. Yes, more suggestions, more discussions, more questions. Don't feel shy, please. Don't feel shy, please. We are here to share our interest for the benefit of FOBA, please. We are one FOBA, one family. Please feel at home. Yes, anybody who wants to say something? Tambaya, shawara, tambaya. Ko ka ga wani abu da bai yi daidai ba, in kana shawara ka basuwa. Yawwa, bismillah.
Salamu alaikum. Sunana Hamza Malami Alkamma, na ƙare nan 1993. To shawarar nake so in ba su don ban ji ai wannan magana ba. Kamar yadda gwamnati ke magana cewa next year za a yi amfani da kwamfuta. To da Allah in shina yiwa waɗanda a shugabannin mu wurin ga su yi ƙoƙari a samu kwamfuta sun da in za a yi wayar da za a yi ta next year ya zan technical farfaro ba sai sun ce wani wuri ba, za su yi jarabawa a nan.
Shi na nake kira ga shugabannin, za a yi amfani da computer base wajen yin exam na WAEC ko NECO kamar da federal government ta ce. To shi na nake so in ba da shawara waɗanda an manyan muna, don Allah a yi ƙoƙari ta kada Faforo ta samu waɗannan computers ɗin waɗanda ko da za a yi ba sai a iza wata makaranta ba, makaranta tana iya ta cikin TPG. Sannan kuma kamar yadda manyan muka magana, alhamdulillah, na ƙare 93, na yi electricity, gidana ni ne makaina waya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Okay. My name is Babangida Ibrahim. I finished this school 1996. I want to say more about what our father, Abdul Qadir Waziri, has mentioned about setting a committee for the upbringing of the students that are finishing. Guidance and counseling, or a committee should be set for the scholarship. Some people have idea on how to get scholarship within the country and outside the country. So a subcommittee, I'm advising a subcommittee should be created between the old boys and the teachers of the college so that we'll be pushing students for scholarship. Thank you very much.
Yes, somebody behind you, later on you.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Halilu Gusau. Na kare nan 1999 and I was privileged to be the head boy of Maset. To be frank, daga Gusau na taso just to attend this remarkable occasion. Kuma to be frank, akan duk abubuwan da shugabanninmu suka faɗa, in fact, the workshops da ake maganin kwaɗa musu na gyaran su equipment, to be frank, zai ƙara taimakawa ga skills acquisition ga sauran ɗalibai da za su wuce. That is all. Na gode. Wassalam.
Masha Allah. Ba wannan ya riga shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Ɗayyabu Jiti. Na ƙare nan 2000. Shawara take so in ba su don Allah. In mutum ya zo nan ba sai ya yi introducing ɗin shekarar da ƙare ba. Abin da kamata a bari ƙare. A bari ƙare. Abin da ke so turu hulla kowa ya hulla tai. Ya za a bi ta aljihu da an zo ta wani ana shigowa bakin ƙofa. Ka sa ɗaya abinka. Ana gane shekarar da ƙare ba sai tunda wani yanzu wanda zai shigowa nan, yanzu wanda ya shigo yanzu bai san lokacin da ƙare ba, na rage na wadi, amma tun da na rage abigar ta wuce, amma da ka sa wallarka to wani nan mutum zai birge ka ji wani kaza ya ƙare, wani kaza ya ƙare. Kai ɗan wallarka sa cikin aljihu kana shigowa taro sai ka sa abin kowa da an diwa tun nan nesa, wani 99, wani 2000, wani kaza kaza kaza. In ko ba a yi, ni ina ya ɗaukar nauyin hula 200 ko 300. Iyaka ɗaya ce, iyaka a yi za a wa hulonin kila category, sai a ce 1975 sai a yi guda 30, 1978 a yi guda 20, 1999 a yi kaza. Kwazo ba ɗaya zai ya ɗauko ya sa a bita ya ƙare, in zai wuce da ita oho, in kuma zai bata nan wani na alhamdu. Suna na ɗaya Jiti, Sokoto nake zaune. 2000.
A Ɗayyabu ya ɗauki alkawarin yin huluna guda 200. Ɗayyabu, Ɗayyabu, ka ɗauki abin ganin yin hula 200 inda za a yi annual general meeting. Take note, insha Allah muna da rayuwa. Yes. A wannan ya riga ka. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasiru Gidado daga Zamfara, na ƙare nan a 1992. Yanzu na baya an tashi session na farko, na je tare da abokaina mun ɗan je round a hostels. Na ga effort ɗin da some of us suka yi wajen gyara hostel. So sai dai abin da muka lura da shi shine student dama ya an masu abu ba su iya managing ɗin shi. Da haka nauyin da muke so shugabanninmu kuma wayanmu su ɗauka shine bayan FOBA ta yi abu, ya za a yi managing ɗin shi. Sannan wasu mu Ba Sokoto State suke ba yanzu. Muna kishin wannan setting ɗin da aka yi don saboda nan muka kare, kuma mun san umarnin da muka samu. Kuma ga shi yanzu watakila in kana Zamfara ba za ka iya kawo ɗanka nan ba. Shi ma muna ƙara son mu azama shugabanninmu nauyi akan a ba da recognition ga 'yan FOBA. Idan mutum yana son yaron shi ya zo ya yi karatu a technical purpose, ya samu wani waiver, tunda na san cewa in ba state kake ba na iya cewa ka biya school fees ko wani abu haka. Sannan kuma still akwai halin da duniya take ciki yanzu, shine an koma maganar technology tsantsa, artificial intelligence da sauran harkar kwamfuta. Shi ma na ga kamar makarantar tuntuni traditional technical subject ne ake ta running. So shi ma yana ga FOBA yana akwai buƙatar shugabanninmu su mai da hankali akan wannan. Na gode.
Salamu alaikum. Akwai maganganun da duk tambayar da an kai nan ne, shugaba shi adda haƙƙin ba da amsa. Shugaba shi adda haƙƙin ba da amsa. Wagga bayanin da ya yi duk muna da amsa da za mu ba su, amma shugaba ya kamata shi ba da. Wagga makarantar ba makarantar biya ba ce. So shugaba yana taking note duk tambayar da yanzu. Mai girma Sarkin Yamman Bukkuyum na son ya ba da shawara. Ranka ya daɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma President na wannan ƙungiya babba ta matafoba, babanmu shaharar malami Professor Tijjani Bande, manyan mutane da suke a babban tebul, 'yan uwana, abokaina, yannaina, kannaina, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sagir Junaidu, Sarki Yamma Bukkuyum da jihar Zamfara, uban ƙasar Bukkuyum. Na miƙe ne in ba da shawara a gaban shugabanni na, uwaye na, malamai na da abokanina. Ba an zo taro ne ba a wace ko ka ji wani ya ba da abu, kai ba ka da abin da za ka bai. Ɗaukaka ta Allah ce. Ko gida guda ake da mutum uku, ɗaya uban ku ɗaya, akwai abin da Allah ba shi Allah bai baka ba. Ko da addu'a ka tsare kana yi, Allah ya taimake wa ga ƙungiya tamu, wannan babban fa'ida ce gare mu. Don haka mu haɗa kanmu, waɗanda Allah ya hore mu cikinmu da masu 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu da 'yan siyasarmu da sarakuna, to mu ba kyamar junanmu. Wanda duk kuke ajiye guda, ko talaka ne buga ma waya ka ɗauka. In kana da bin bashi ka bashi, in ba ka bashi ka bashi haƙuri. Shine zumunci. Ba a zuwa wace ba, kowa ya tafi harkar shi. Mai girma shugaba President, ina sanar da kai cewa a cikin wannan harka ta mu ta zumunta, wallahi tallahi Zannan Bungudu bai taɓa kyamar wanda suke aji guda. Duk sallah mu yan 1996 chapter, Zannan Bungudu na da ragunan da ya ɗauka yana ba mu gaba ɗanmu. Duk azumi Zannan Bungudu yana da shinkafa da masara da ya ɗauka yana ba mu. Kuma duk inda mun ka gane shi yana mutunta mu nashi. Don haka muna son mutane su yi koyi da shi. Sannan cikinmu akwai waɗanda ɗauki mutane aiki daban-daban, da mu da waɗanda zo nan da waɗanda an manyan mu da ƙananan mu. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Allah ka ba mu haɗin kan juna da taimakon juna da mutunta juna, kuma Allah shi ɗaukake mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sunana Usman Kangiwa. Na kare set ɗin 1983. Shawarar zan bayar, ina so in ba da shawara. Ina salamu alaikum. Ina so in ba da shawara. Shawara ta ga wannan management leadership ɗin na yanzu. Process ne mai yawa, yana da wuya because ya involve na a lot of politicking da kuma neman waɗanda aka san ana respecting ɗin su ke magana. Mu yi amfani da damar samun president ɗinmu wanda yake da standing a yadda muka fara da muka sani a Najeriya, at least yana neman taimako a yi mishi, bale ma nan jihohin mu Sokoto, Kebbi, Zamfara.
Wani bawan Allah na ya magana cewa zumuntanmu za ta yi kyau in ya san muna iya ɗauko 'ya'yanmu mu kawo su a nan. Ko da mun bar duniya, 'ya'yanmu suna abuta. At least wannan zai kawo zama tare da kai muna yara. Ni shawara ta ita ce wannan leadership din na yanzu, idan za su yi amfani da influence ɗinsu da roƙo da begging da wanda ke da galihu da wanda ke wakiltar gwamna ya tashi, a samu haɗin kan gwamnonin nan namu uku. Maimakon sai mun roƙa, a yi ƙoƙari a sanya da za a yi politically mu samu understanding za mu koma yan uwa. Wannan makarantar da ma dai kusan kamar ta gado ce. Da mun san haka na faruwa mun muna yara, in za a raban gado zuwa muke kada a raba ta. Ya zama cewa Sokoto State, tunda ita ke suke da wurin, ta ɗauki lion share, a samu maybe 30 or 30, 30 to Kebbi, 30 to Zamfara. Sokoto ya maintain 60%. No matter how the arrangement will be, su administrators sun sani. Ya zama muna da right ɗin kawo wannan percentage ɗin don wannan zumuntan bayan ko da ba mu duniya ta ci gaba.
We're having only two.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. All protocol observed. Ni sunana Bello Atiku Kuriya, na ƙare 1979. Ina son in ja hankalin abin nan ɗaliban FOBA. Mun sani wannan makaranta technical school ce, kuma mu dai a lokacin da muka yi mun san kowane fanni muna abubuwa, muna yin iga da ta barikin sojoji, muna saisuwa kujeri ne, makullai ne, menene muna yi, muna saisuwa. Ashe an koya mana hanya ta kasuwanci. Na sani akwai ɗalibanmu da aka gayyata wata makaranta su zo su yi walda na tagogi, bagalafur da sauransu, a biya su samu abin yin lalura. Masu aikin wuta haka, ni na aikin wuta, wayarin, wayarin, kan dai gane wayarin. Akwai Indiya, wani malamin ne Indiya da ya samu matsalar wuta, ni shi ka kira yanzu in gyara mai. Ashe an koya muna sana'o'i ila abin. Akwai lokacin da ni ka tsawaya ban sani ba sai ni kwaɗo. Daga sannan sai na aji aikin wuta don ba nan ne su specializing. So mun sani munan makarantar a lokacinmu Mr. Alkasabi ya haɗa jirgin sama. Alkasabi Electronics ya haɗa jirgin sama a nan makarantar. Muka je hilin ƙwallo aka tada shi ya tashi. To mene ɗan farin bai yi? Don haka ina kira ga mu kanmu da kuma hukumarmu, wannan abin ba ɗan ƙarami ba ne. Kuma wannan abubuwan da hakuwa muna, wallahi ko ina muna iya ga lokacin muna WAEC da NNPC da Port Authority, gaugawa suka fito su mun interview su ɗauki mutane. Tun kana ƙara sakandare su aka karɓo ka. Ga lokacin mu an ɗauki mutum ya hai 27 a NNPC da ƙara sakandare school. Muna nan hall ɗin gwamna muna WAEC, aka raba wani form na jarraba NNPC an ka ɗauka. Kuma tun daga sannan wasu ma da wannan secondary school suka zauna a NNPC har suka yi ritaya. So kun ga forward ba ɗan ƙaramin abu na akwai mutane ba. Ba ko yanzu muna iya koma wa gwamnati wannan abin a yi reviving ɗin shi, ya zan an samu a kayan yin ayyukan nan a zan ka yi. Duk wanda ya hita mai walda ya da ya hita secondary school, wallahi yana da inda yake zuwa samu abincin da ya ci. Haka kafinta, mun yi tayin kujeri da tebura muna kai barkin soja lokacin yana nan babu. Muna sai suwa, muna zuwa muna shan taba.
Don haka kun ga wannan ba ɗan ƙaramin abu na ba. Don haka da Allah mu sa hannu ga waɗannan abubuwan workshop ɗinmu, a yi reviving ɗinsu wadda suke da. Don me? Don yaranmu su ci amfani. Yanzu wanda ƙari na secondary school kila shekara 2 da 3 bai iya yin waɗannan abubuwa. Kaga don haka ba a yi koyi ba. Sunanta da technical school ya faɗi. Don haka da Allah mu gyara wannan abin kuma mu sa ƙarfinmu don mu taimaka ma yaranmu. Assalamu alaikum.
Jama'a, muna da secretariat is up and running, is up and running. Duk wani wanda ke da wani shawara ko wani a sana'a da zai bayar, za mu yi catalog ɗin mutane da za su zo a rubuta sunayensu da abubuwan da za su yi. Insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a ƙaddamar da abin da ake so a ƙaddamar.
Salamu alaikum. Shekarun Waziri Abdulkadir Ibrahim Waziri, na tashi ba don ɗazu na yi bayani, amma wannan tashi na biyu da ni saboda in miƙa godiya ta ga shugaban wannan makaranta, president na wannan FOBA, His Excellency, da kuma nuna godiya ƙwarai da gaske. Mu 'yan 66, Allah ya nuhe mu, mu shida muka zo nan. To mu shida ɗin nan, jin daɗin da ya yi, ya ce in mun tashi a kawai kyautar zai ba mu. To muna godiya.
Masha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muktar Aliyu, a class of 94. Kamar yadda ina godiya ta musamman ga shugabannin wannan taro da ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da wannan rana a wannan yini. A madadina da kuma chapter ta, muna son mu ba da shawara guda biyu. Program ya gabata shekaran jiya na rediyo inda wasu suka ba da shawarwari, musamman na ɗaya, yadda za a taimaki ita FOBA ta fito da hanyoyin da za a taimaki malamai waɗanda suka yi ritaya a wannan makaranta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, muna son ya zamanto a ce ita FOBA tana da wata database na dukkanin wanda suka ƙara wannan makaranta, daga malamansu da ɗalibansu da sauran ma'aikata. Watakila FOBA za ta samu hanyoyin da za ta taimake su. Na uku kuma, ɗalibai waɗanda suka yi karatu yanzu musamman, muna so FOBA ta fito da wata hanya, musamman 'ya'yan talakawa waɗanda ba su iya zuwa university, ta fito da wata hanya waɗanda idan sun samu admission, watakila FOBA za ta samu hanya ko kuma wani tunanin da za ta taimaka musu, ko da da scholarship ne, ko da ba ta biya musu gaba ɗaya ba, ya zama to FOBA ta hito da wata hanya da za ta taimake su su samu su yi karatu kamar yadda muka samu muka yi karatu lokacin da karatu yana da sauƙi. Wannan yanayi kowa sun halin da ake ciki. Saboda haka muna nema FOBA dan Allah ta fito da wani database wanda za ta taimaki 'ya'yan talakawa wanda suke wannan makarantar, a samu a taimake su, su ma su yi karatu su zama wani abu a cikin wannan al'umma. Wannan shine gudunmuwar mu ta 1994 chapter. Allah saka da alheri, mun gode.
Muna kira ga wakilin Niger State, Alhaji Tijjani Sayuti daga Niger State. Tijjani Sayuti ya shigo ƙarfe 12 na dare shekaran jiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kawo gaisuwa daga FOBA na Niger. An bani umarni in gaishe ku, in muku fatan alheri. To game da constitution review da president ya yi proposing, na yi ma patron da chairman dina magana da safen nan, kuma mun yarda da haka. Mun yarda da wannan shawara da aka kawo. Sannan kuma shawarwarin da ake bayarwa, especially ga ɗaliban makarantar nan, muna na'am da waɗannan shawarwari.
Akwai need na jajircewa ga aikin fasaha. Matsawon ka jajirce, wallahi za ka je nesa kuma ba za ka ji tsoron komai ba. One practical example shine an bani assignment din establishing radio campus a Niger State College of Education. Aka bani wannan assignment don na yi electronics a nan makarantar. Da na je aka ce babu College of Education din da ke da radio station. Na ce sai College of Education Niger State, sai mun samu Allah yadda, kuma haka aka yi. The first College of Education in Nigeria to establish a radio station. So jajircewa yana cikin abin da ya kamata mu riƙa yi kowane lokaci. Ina muku fata alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mai girma shugaban wannan ƙungiya kuma Profesa Tijjani Bande, na gaishe ka a madadin dukkan ƙungiya. Na tashi ne domin in jajanta ma wannan kansil da muka zaɓa bara, in jajanta musu ƙwarai da gaske game da irin babban aikin da suka yi na ganin cewa lalle lalle sun jawo FOBA ta a ko ina sun maishe ta wuri guda ta koma kamar yadda Alison ya faɗi taken FOBA, FOBA One Family. Abin da ya sa na ce haka, mai girma President, wallahi ka yi ƙoƙari, saboda yau ka haɗa wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmama, zumunta. Ka jawo zumunta yau ka tara mu, gashi mun san da mu da kannanmu da ɗiyanmu da jikokinmu duka shi mun ga kanmu, mun ga junanmu, mun kuma ga cewa wannan makaranta muke. Ni nan da nake tsaye, lokacin da Abdulkadir Waziri ya ƙare sakandare, sannan ma ba a yi ba. Saboda 56 ya ƙare, 57 an kaye ni. Sai yau gani da shi tare da shi cikin hall guda bayan shekaru na 68 yau. Gashi Allah ya haɗa da shi ɗaki guda, cewa ashe gida guda muke, iya guda muke, uwa guda, uba guda. Wannan shine jajantawa da nake muku. Na biyu, ina ba da shawara ga wannan ƙungiyar mu ɗaukaka ta. Na ɗaya, a buɗe mata website, sannan a yi database, a kira database na kowane ɗan FOBA ya aiko da suna ne da mukamin da yake riƙe da shi yanzu da irin qualification na makaranta wanda aka gare shi, duk a sa shi cikin database nan, ya zan da mutum ya buɗa data ya san inda zai gano ɗan uwa ne. Nan kamar da mai girma a sarkin mun kuma ya ba su shawara, don Allah ko ba kada mu yadda juna. Yanzu daidai ina tabbatar muku duk ɗan FOBAn da a cikin group ɗin nan na FOBA, ina da lamba ta cikin wayata. In na san shi, in ban san shi ba, na yi copying ɗin lamba ta, na yi saving ɗinta da suna ne a cikin wayata. Sannan ni daman duk garin da na tafi ina ƙoƙarin sai na ba gano na ɗan FOBA, ko da ba ɗan ajinmu ba ne. Ba za a yi hankuri ban faɗa muku sunana ba.
Sunana Dr. Abdullahi Muhammad Bankan, ɗan ajin ƙarshe na 1976.
Sakan guda ce. Sakan guda ce. Assalamu alaikum. A madadin 1983 chapter, wanda ke ni ne chapter chairman, kuma I was opportune to be deputy head boy lokacin. Mun yi wani observation cewa to Allah, harkar AGM nan da aka yi annually kamar zai zan akwai lodi ƙwarai ga association. Muna bar shawara, me zai hana kai shi 2 years daga wannan? Assalamu alaikum. In kun yadda, sai a adapta ga president. Assalamu alaikum.
Kun ji shawara kai, do we vote? Do we seek for voting?
To, okay. Ga mu nan mu uku ne. Ya gaba. Ga mu nan mu uku ne, ga guda, ga guda.
Ah, sai ka zauna riƙe. One forward, one forward. Wani bawan Allah ya ce wannan taron da aka yi na shekara-shekara, saboda duba da irin kila a taso a taho a kashi na a kashi mi a yi mi a yi mi a yi mi a tsallake shekara guda, sai ya zama ta an yi shi baya annually. In an kai wannan shekara, ba a yi wata shekara sai wata shekara. Waɗanda sun kace sun yarda su daga hannunsu. Waɗanda ba su yarda da haka nan ba su daga hannunsu. Saboda haka a halin yanzu za a yi annual general meeting kowace shekara.
Ai kotun da dama shawara ce.
Yes. Haliru Isa, Nigerian Customs Service, please can you stand up? Haliru Isa from Nigerian Customs Service, you are welcome. Thank you.
Salamu alaikum. Yan uwa, muna godiya bisa ga shawarwari tare da tambayoyi da kuka yi akan bayani wanda masu jagorar wannan ƙungiya ta yi.
Kan caja bai da ka aje shi.
Jama'a zauna.
Amma nan sai fafata. Yara sun shigo.
Na farko
Ku ke maraman ba ku
an tambaya
Oke, kun amsa.
Akan abincin nan yana ba shi ba saurare.
Kabiru ya ce a ba. Sai da rabon.
A dakata ba da abincin nan tukuna. Idan an kare, wanda ba a ba ba sai a kai musu, ko kuma a dakata sai an ba da abincin, duka ɗaya ne. To, muna godiya cewa jama'a sun aminta bisa ga canza tsarin mulki na ƙungiya. Sannan an yi tambaya akan tunda gwamnatin jiha ta ce za ta yi wani gyara, ko da za mu bar namu kuɗi mu juya shi wani wuri, mu bar gwamnati da gyaran. Haka ne tambayar? To, ta fahimta shine mu dai mu yi abin da muke iya yi. Ba mu da tabbacin gwamnati za ta yi abin ta za ta yi. Ban ce ƙarya ta kai ba. Kuma wannan equipment ba yawa zai yi ba. Mu yi namu, domin wanda za mu yi duk sai mun tambayi malaman da ke karantarwa me suke iya so gane da amfani ga koyarwar nan tasu.
In muna iya cin mai, mu ɗauko shi mu ba su. Idan an ƙaro daga jiha, principal na nan, principal ka san abin za ka yi da waɗannan. So akwai store, in akwai lalace ana iya kayan a rubuta a samo shi, to akwai shi. Gwamnati ta yi ƙoƙarinta, mu kuma yi namu akan equipment, don in babu equipment babu karantarwa ga wani fanni, ko ba haka ba? To an yi magana akan AI. Ina so in ba da haske akan wani abu. Da Allah a zauna da kyau, ba a meeting haka nan. In na tafi meeting, hankali na wuri kuɗa. Jama'a, meeting ɗin nan ba ƙaramin abu ne gare mu. Shi ilmi bai da kaɗan, bai da yawa, bai da ƙarshe. Kada mutum ya ɗauki cewa ƙolin karatu na Farfaru, ba haka abin shi ba. Kasidar aka ba da jiya, haskenta shine muna so wanda ya horaru ba ko babu aikin gwamnati zai ci da kanshi kuma zai taimaki al'umma. Muna son ɗan Farfaru ya wuce jami'a, kowace jami'a ake karatu duniya shi iya kai, kuma a san shi na gwadawa da 'yan uwan shi. Saboda haka wani ya ga zama ƙauyen su ya ishe shi, akwai taimakon zai ba zuwa bisa ga karatun da ya yi, to Allah shi albarkaci wannan karatu. Wani kuma muna so a ji shi ana kokowa da shi Japan, ai wani abu da ba a taɓa gani ba, a tambaya a ce akwai horo yi. To haka muka so, domin akwai digiri na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Aikin technician babban al'amari ne, babu abin da za a yi babu shi, amma ba shi a ƙolin abin, ko ba gaskiya ba? Muna son yaran mu in sun shigo wannan su san suna iya da wannan digiri da wannan takarda da principal ya ba su, alhamdulillah suna iya mana komi, suna kuma iya zuwa jami'a da shi. To in sun zo su yi ilimin nan da kyau kuma su yi sana'an nan da sun koya, ko ba haka ba? AI abu ne wanda suka yi shi. Ana maganar Bill Gates. Bill Gates a jami'a ya daga, ko da ya daga ba wai bai shiga jami'a ba, ya koya, ba wai daga secondary school ɗaya tsuguna ba, ba haka abin shi ba. Sannan akwai material da ya tabbata shine ƙasashe da suka fi ci gaba sun fi kuma high education. Kar mu taƙaitar da kanmu akan cewa ƙarshen karatunmu nan, mu ƙarfafa wanda ke nan don shi ke ƙarfafa abin da za mu yi gaba. Ni na tabbatar da abin da ne faru kullum ya zama foundation, shine tushe na duk inda tafi. Kuma kullum ina cewa abin nan da ni koya na samu ƙarfin shi firamare, na samu ƙarfin shi kuma nan Farfaru. To batun scholarship, abin da kawai ya fi dacewa shine da principal da mu duka ko ba shiga a sanar da yara waɗanne gurabe ke akwai da irin nasu karatu. Amma in mun ce muna ba da scholarship, to matsala za a samu. A ba wani wanda ya dace, a ba wani wanda bai dace ba, daga nan tsegumin shi. Kuma ana iya taimako ga duk wanda bai iya sayan fam a bashi, amma ɗaukar nauyi ne na shiga jami'a ba mu iya shi, ko ba gaskiya ba? Mu tsaya ga abin da muka iya yi. Saboda haka yana da kyau mu ko ba mu zauna da principal, mu je da commissioner da wasu wurare mu duba ko internet ina ne ake samun taimako iri haka. Yara kahin su fita, kowa mun sanar da shi kuma mu taimake shi su nema. Amma jihohi suna ba da taimakon su, ko ba gaskiya ba? To issue na Website da database ya kamata a yi shi, a fara building sunannaki da shekaru da ɗan tarihi farar guda akan kowane, ina yake zaune, da yake yi yanzu. Ya so in ka nema za ka san wani ya karatu lokaci kaza, ya ci wani ya ci kaza da har ɗan tarihi shi. Wannan yana da kyau a yi shi. Website ya zama lokacin wannan zamani kamar wajibi ne. To sai ƙoƙari a yi shi ya san makarantar mu ita da ɗaya tana da zamani. Don wannan makaranta ita tana da zamani, ko ba gaskiya ba? Now, issue na su ne kadai wannan. Akwai wani abu da aka tambaya wanda ba da haske akan shi ba? Eh?
CBT.
To CBT, ina son ka bani haske ga mai tambaya. Kai wato abin da tambaya kake yi, mu in an tashi jaraba mu kan ko a ko kuma me kake tambaya?
Abin da nake magana, yadda gwamnati ta ce za a zanka amfani da kwamfuta wajen CBT wajen jaraba ga WAEC ko NECO database. To shi yasa nika roƙon manya daga cikinmu waɗanda hannunsu ga kaiwa a yi ƙoƙari a samun wannan makaranta center nan, ko da za a yi ba su je wata makaranta ba, ko kwamfuta nan in za su WAEC ko NECO da CBT.
To za a yi ƙoƙari a yi magana da kwamishina da gwamna, ba shi kaɗai ba, da wasu. In an yi center, gwamnati ta yi nata, kuma mu ma mu irin abin da za mu yi. Ya ko ba gaskiya ba? Yana da gwamnati ga abin da za ta iya yi, to mu kuma akwai ɗan miliyan 1, 2, 3 da za mu iya jefawa, sai a jefa, principal zai shi kula da shi. Wani ya tambaya waɗannan abubuwa da muke yi, to ya ake kula da su? To wannan kula da su aikin principal ne, don ba aikin shi muke yi ba. Taimakon mishi muke yi, shi kuma taimakon muna. In an kawo kaya nan na ɗalibai ne, haƙƙin ɗalibai yana hannun principal. Za mu ba shi shawara in mun gona, amma ba mu iya ɗaukar aikin shi. Saboda haka in an kawo duk al'amari muke kawowa, gwamnati mun ka ba gwamnati, kuma nauyin makaranta tana hannun principal. Za mu taimake shi gwargwadon abin da. Sannan an yi magana ɗazu, ofishin soba raye yake. Duk wanda ke da shawara da Allah iya shigo zai samu mutane ba da shawara. Muna son ofishin nan ya zan duka shigo kana samun wani na ɗan zaune, wurin shawara za ka yi ka ba da, akwai wurin za ka zauna a hira. In principal ne ya ɗan biyo shi ma a tambaye shi ya muka za. So wannan ofis ɗin na kusa da ofishin principal. Saboda haka shawara ba ƙarewa za ta yi ba, kuma kowa na son shawara ta gari. To bayan wannan ban ga wata tambaya na sai batun hula. To a gaskiya bai zama laifi ba ka sa hularka, amma in ka ɗan yi ɗan pin haka dai an ka sa ko ba su 25, to ina sa shi nan ko bisa rawani na. Amma in ɗaya hula ta yanzu a ɗan yi rangwame, domin Alhaji Kabiru Burkin wani ya san cewa akwai hular da in sa ta sarkin Gwandu gani zai ce an kai ko a ce an jehe shi, to ba jehe ni ba. In kai ɗan mun karɓi shawararka, matasa na iya sa wannan, amma dai wasu shekaru gaban ɗan sin haka ko kaza ina sa shi, ko guda biyu kace in sa ina sa, amma dai a bar min rawani na. To saboda haka ba a hana shawara ka daidai take, kuma taimako ne in kai yayi, amma a nuna uzuri bisa ga wasu lalurori, a bar mu sa waɗannan tuwayen don haka lalura kuma ta gitta. Ga ɗan Galadima Waziri ya san wani gari waziri Sokoto ya san muhimmancin a bar rawanin nan yadda aka gani. To waɗannan abubuwa su ne ni kama a kai. Wani ya ba da shawara a yi wani batun ko documentary dai akan Yan koma yana da kyau a samu yadda za a yi shigo shi cikin website akan maganar su, amma ya zama part of abin da ke nan, ko an buɗa za ka bar labarin 'yan 66 da sauransu da labarin su. Yana da kyau a yi shi. Kuma zan tsaya a nan.
Mai magana scholarship wai ce a makarantar ko free education ko kuma
Eh, nan ai tun da na ga ɗan ya daga ba gane ba. Nan da ganin amma ya ɓace. To ya aka ce college ka ce a mun san babu ba a biya a yi. Sannan wani bare ya ba da shawara a saurare shi. To aran ne kila ya rage ƙasar nan don shawarar ta mara amfani. Saboda tun da daɗewa Haruna Shawo ya yi ta magana cewa ya kamata makarantar nan ta zama regional, kuma dalilan da aka ba da kowa ya san su, ba suna abin nan nasu ba. Saboda haka ba ni ta samu matsala idan aka gyara makaranta ta ƙara samun filin ɗaukar mutane, aka kawo equipment. To in aka ce na laifi kowace shekara jiha kaza ka kawo mutum kaza, in gwamnan sun haɗu ma suna ba kan shawara ka kawo kaza wuri kaza, ni wuri na kai kaza. Haka na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ni na aminta da wannan, kuma insha Allah waɗanda za mu kai gare su, wannan za mu haɗa musu ga aikin da ake yi, ga abin da ke so su kawo na su san farko da farko su san su don gaba, kuma ko can don gaba ake yi. Wannan shawara ta yi kyau, ko da ke tsare shi ya hito da ta. Ba laifi. To waɗannan su ne tambayoyi muhimmai da aka ba da. Na ga wani bakabe na kallo na ko ka magana gare ka. Magana gare ka. Na Sokoto muke. Na Sokoto muke. To saboda haka a ƙarshe ina tabbatar muku EXCO wallahi tsaye suke. Kuma duk wani abu da kuka ana yi wanda ba daidai ba ne, ku sani ku zo Allah a tambaya. A tambaya kada tsaye ya shiga. Ko wani al'amari ko baka tambaya, duk wani EXCO yana da labarin abin da ke faruwa. Saboda duk wanda kake gare shi daidai ne. Muna son abin nan ya tafiyar nan ba don mu ba, don na bayan mu muke magana. Saboda haka muna godiya bisa ga tambayoyin da aka yi, kuma muna tsaye ga sauraren shawarwari a ofishin. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A littafi, to akwai littafi wanda sarkin gona ya fasara, wanda babban al'amari ne jama'a su san abin da magabata suka rubuta don ƙarin haske na rayuwarsu. To ko da ba yanzu aka yi ta ba dai, mu gare mu ni na sami kwafin biyu na kowane daga ciki, ko ba gaskiya ba. Saboda na san da littafin na fara karatun shi ba ni kaɗai ba. So shi ne muka so mu gabatar da littafin nan. In ji magabata ana magana ba a sayan littafi sai dai a manshe shi ko? To 15 aka saidawa ga wannan taro, an ce a 10,000 ma ana amsa. To ni dai za a amshi set guda a 50,000. To waɗanda za su launching ko kuma su ƙaddamar ko su saya su kai ma wasu makarantu, sai su san yadda za su yi. Wannan al'amari babba ne. To kaga ana maganar masana ga sunan tare da mu. Albarkar farfaru yawa gare ta. Injiniya ya yi, lauya ya yi, to makera sun yi. Wani ya ce ba aikin wuta suka yi ba, in ji wani tsohon ɗan boko ya ce wai su ba aikin wuta suka yi ba.
To
Aikin lantarki. Aikin lantarki.
To bari bata haka nan tun da ka shigo, bari ƙyale shi, amma da to saboda haka farfar kowa akwai ta, kowa akwai ta, kuma dole mu yi hamdala ga Allah cewa Allah ya kaddari mu shigo wannan makaranta mu amfana da ita. Allah shi sa mu kuma amfana da jama'a al'umman mu da abin da muka koya nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, mun ji jawaban shugaban wannan tahiya tamu, His Excellency Professor Tijjani Muhammad Bande, GCON. Yanzu abu na gaba shine mu haɗa muku cewa akwai dinner an jima a Solkiya Hotel. Solkiya Hotel, Kontagora Road. Only FOBA members waɗanda adda kati. A hali yanzu kuma zan kira ga kai za ka yi closing. Ok, to wakilin babban bako na musamman yana son ya ce wani abu game da littafi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda bayani ya gabata cewa ɗaya daga cikin tsakin ɗalibai mai girma Abdullahi Bankanu ya rubuta, da yake ni wakili ne, zai isar da sako insha Allahu cewa akwai littafai waɗanda aka rubuta, kuma akwai buƙatar shi mai girma Zanna da Abdullahi Abdulkarim su yi patronizing, kuma babu shakka za mu isar da sako, kuma ko nawa aka saya za mu yi communicating through EXCO members insha Allah.
Masha Allah, barakallah. A halin yanzu za mu kira Injiniya Ibrahim Muhammad Sokoto, First Vice President, domin ya muna godiya, sai mu rufe wannan, sai kuma an jima zuwa dinner.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On behalf of EXCO, ably headed by the President FOBA and all other members of the EXCO, muna nuna matuƙar godiyanmu gare ku duka da kuka samu lokaci kuka halarci wannan taro mai ɗimbin albarka. Godiyanmu ta musamman ga mutanen da suka zo all the way daga Abuja, irin su Dr. Waziri da Isa. Akwai da yawa waɗanda suka zo, ko wanda ya zo daga Minna shekaran jiya ya iso ƙarfe 12:30 na dare, ko wanda suka taso daga Gusau na Minna, waɗanda suka taso daga Gusau, ko wanda ya zo daga Katsina, ko wanda suka taso daga Birnin Kebbi, wasu daga Sabon Birni, duk muna godiya gare ku. Muna fatan Allah ya maishe ku gidajenku lafiya. Kuma muna ƙarin godiya ga wayanda suka taimaka da kuɗinsu, wasu da ƙarfinsu, wasu da fasaharsu, su tabbatar da cewa wannan al'amari ya samu nasara. A ƙarshe ina ƙara nuna muku cewa har yanzu idan akwai wani gudunmuwa da kake son ka ba da, ƙofa buɗe take, because wannan shekarar zuwa shekara mai zuwa projects wajen huɗu ko biyar muke da. Har yanzu kuma muna sa ran abin da aka ba zai isa ya ƙarasar da waɗannan abubuwan ba. So in kana da gudunmuwa ka ƙara, in kuma kana son ka zo ka yi ne, to ka yi magana da EXCO, sai mu nuna maka abubuwan da aka son a yi. In kana iyawa sai ka yi da kanka, ba dole ba ne sai ka ba mu kuɗi cash direct. Muna Allah shi tsare mu ya kai kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya tara mu shekaru masu zuwa Don mu ga a ƙarshen wayannan abubuwa. Kuma Allah shi nuna mana mun kai ga lokacin da za a buɗe wayannan abubuwa yau da aka assasa. Thank you very much. Thank you.
Jama'a, bara bayan mun yi wanga taro, wasu bayan Allah kwana biyu sai Allah amshi abinsu. Bayan haka nan kuma kafin zuwa yau kusan mun rasa 'yan foba wajen kusan mutum huɗu ko biyar. A wannan lokaci muna son mu ɗauki 'yan ƙiƙoƙi mu yi musu addu'a da fata Allah subhanahu wata'ala shi gafarta ma dukkanin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Akwai su Bello yan Junaidu, akwai Ibrahim yan Ibrahim, akwai recently akwai Cika Bello, akwai Kasimu Garba, sannan akwai wasu waɗanda mahaifansu suka rasu da waɗanda 'ya'yansu suka rasu. Hamza Bawale daga Kebbi. Muna fatan dukkaninsu Allah subhanahu wata'ala shi gafarta musu, Allah shi gafarta ma mu dukkaninmu. A ƙarshe za mu kira Malam Bashar Ɗan Hili domin ya rufe mana wannan da addu'a. Ai popular name ne shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan gurin muka gudanar da wannan taron, Allah ka mai da kowa gida lafiya, kuma ka sa kowa ya tarar da gida lafiya. Ubangiji Allah, ka ƙara ma rayukanmu albarka. Ubangiji Allah, ka taimake mu. Ƙasarmu da take cikin tashin hankali, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya da aminci. Allah ka kawo mana zaman lafiya da aminci. Marigayenmu kuma Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka sa can tafi musu nan. Allah ka haskaka kaburburansu. Mu kuma idan namu ƙarshen ya zo, Allah ka sa mu yi kyakkyawar cikawa. Allah ka sa mu yi kyakkyawar cikawa. Allah ka sa aljanna firdausu ce makomanmu. Allah ka sa aljanna firdausu ce makomanmu. Dukkanin abubuwan da aka tattauna cikin wannan taron, ya Allah ka datar da mu akan abin da yake shine mafi alkhairi. Ya Allah ka datar da mu akan abin da yake shine mafi alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.